الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون؟ قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين. قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون؟
Jazakumullah.
قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون؟ أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين. فإنهم عدو لي إلا رب العالمين. الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين والذي يميتني ثم يحيين والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين.
Da sauran lokaci. Ko a cikin lokaci na yake? Eh? Na'am.
Minti biyu. واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعل لي من ورثة جنة النعيم واغفر لأبي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون.
Masha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nari. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan yammaci ta ranar Lahadi 14 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, wanda ya daidai da 24 ga watan uku shekara ta 2024. Mun haɗu a wannan masallaci na babban sahabi mai albarka Mus'ab bin Umair Wanda ke nan lamba 21 a layin Umar Giwa da ke cikin garin Ɗan Bushiya a cikin New Millennium City a cikin garin Kaduna, a jihar Kaduna, kuma a tarayyar Najeriya. A bisa al'ada, kamar yadda aka sani, mun haɗu domin ci gaba da fassara ma'anonin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin Suratul Baƙara, muna aya ta 181 ko da biyu, wanda a jiya na so da mun karkare zuwa da biyu din, sai lokaci ya mamaye ni, ban ankara ba lokaci ya kure. Ma za mu koma daga kutiba alaikum siyam aya ta 100, kutiba alaikum idza hadara ahadakum maut aya ta 180. Ina ga zai fi miƙe mana. Yana da kyau mu gane tafsiri da an riga an ci fiye da rabinsa, saboda a bisa al'ada ni bana kai ƙarshen Ramadana ina yin tafsiri, saboda wasu dalilai wanda suke da wanda suka shafe ni da kuma wanda suka shafe al'umma baki ɗaya. To da haka dai mun ci zango mafi yawa na wannan tafsiri ɗin. Daga abin da ya rufa goma ta biyu, to za mu iya shafa Fatiha mu roƙi Allah dacewa a cikin abin da muka yi. Da haka nan sai mu karanta aya ta 180 a karan kallami. Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين.
Je ka aya ta gaba.
فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم.
A nan za mu tashi, haɗa da ta gabanta.
فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala, in ba ku manta ba, mun karanta kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu in taraka khairan alwasiyatu lilwalidaini wal aqrabina bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. Allah ta'ala ce an wajabta muku idan alamun mutuwa suka zo wa ɗayanku, idan har ya bar wani alheri, wato dukiya kenan, to yayi wasiya ga mahaifa biyu da dangi mafiya kusanci ta hanyar da ta dace a shari'a. Allah ta'ala ce haƙƙi ne tabbatacce akan masu taƙawa. Wannan mun fassara kuma mun yi bayani a kansa a jiya. To wannan dangane da wanda shi asalin wato kenan ake magana wanda zai bar wasiya ɗin. Yanzu kuma za a yi magana akan wanda shi kuma ya ji an yi wasiyan a gabansa. Sannan kuma za a yi magana akan asalin wanda ya ba shi ya wasiya ba, ba shi aka yi ma ba, amma yana da dama idan ya ga wasiya za ta lalace ya kawo gyara a ciki. Waɗannan ayoyi guda uku dukkaninsu sun sa daidaito da adalci a tsakanin mu'amala ta mutane. Shine Allah ta'ala ke cewa faman baddalahu ba'da ma sami'ahu fa inna ma ithmuhu ala alladhina yubaddilunahu inna Allaha sami'un alimun. Wato to wanda ya canza shi, wato lamarin wasiya din, ga abin da aka bar wasiya a kansa, sai wanda aka bar masa wasiyan shi kuma ya samu ƙarancin tsoron Allah ya musanya shi bayan ya ji shi, alhalin ya ji abin da shi ne wasiyar da aka yi, ko kuma magada na wanda ya yi wasiya bayan shuɗewan mahaifinsu ta da ƙayan baya su ce su a tafau ba su san an yi haka ba. Ana samun wannan a cikin wannan al'umma ƙwarai da gaske. Na san mutumin da ya wasiya da dukiyar naira miliyan 700, yana rasuwa 'ya'yansa suka ta da ƙayan baya da lauyoyi da makusantansa, da ƙyar aka samu naira miliyan 50 ta fito, kuma masallaci aka yi wasiyan, ba mutum ba, masallaci ne. Amma a bayan rayuwar shi 'ya'yansa suka tada ƙayan baya suka bijire a tutur, ga lauya ga rubutu, su ma suka ɗauko lauyoyinsu suka kafa nasu. Haka aka yi ta fama. Shi yasa idan Allah ya baka dama, ka yi ne tun kana raye, ka yi ne tun kana da iko, ka yi tun kana tsaye.
Amma batun za a yi maka, za a yi maka, babu tabbas. Fa innal hayya la tu'manu alaihi alfitan. Shi wanda yake raye ba a da amincin fitina ba za ta iya shafar sai canza tunani ba. Kuma Allah ya san da wannan, sai ya sa sharaɗi ya ce faman baddalahu, to wanda ya canza shi, wato lamarin wasiyan kenan, ba'da ma sami'ahu, bayan ya ji shi, fa inna ma ithmuhu ala alladhina yubaddilunahu, to lallai laifinsa yana kan wanda suka canza shi ne kawai. Shi wanda ya wasiya ko an canza, ladan shi na wurin Allah. Fa inna ma ajruhu ala Allah, ladan shi na gun Allah. Abin da ya riga ya yi nasa ta wuce. Lahama kasabat walakum ma kasabtum. Shi ya riga ya tafi da lada. Ko da an musanya, an ci amanan abin da ya yi, to kar ya ji tsoro ya ce ai ba zai yi ba saboda tunanin wasu za su iya canzawa. A'a, Allah ta'ala ce fa inna ma ithmuhu ala alladhina yubaddilunahu. Wanda ya zo ya canza tsarin abin da aka yi, kai da kai ka tsira, shi wanda ya canza shi ne wanda zunubi yake kansa. Allah ta'ala ce inna Allah sami'un, Allah yana jin dukkan maganganunku, da wanda suka faɗi gaskiya da wanda suka yi ƙarya, Allah sami yana ji. Sannan alim, yana sane da dukkan abin da ya gudana, da wanda ya canza da wanda bai canza ba, dai Allah ya san mai gaskiya, san mara gaskiya. Ma'ana akwai ranar haɗuwansu da zai bambance musu zare daga abawa. Malamai suka ce wannan yana nufin cewa duk wanda ya canza wasiya bayan mamaci ya mutu, kuma shi ya ji abin da mamacin ya faɗa kafin ya mutu, to zunubin yana komawa kan wanda ya canza wasiyan ne. Ma'ana shi wanda ya wasiya ya riga ya tsira. Ko kuma mutum ya zamto ya karkatar da abin da aka yi wasiya a kansa. An ce wannan wurin masallaci ne, an yi shi ne don al'umma wanda za su amfana da shi. Daga bisani sai wani saboda yana da karfa-karfa ya zo mai da shi gidansa ko ya mai da shi shagon kasuwa. Kaga wannan an samu inhirafi, an karkatar da abin da wanda ya wasiya a kansa, an sauka daga abin da ya wasilci da shi. Au naqsin, ko kuma a rage. Ya ba da abu guda 10, sai wani ya ce ai wallahi guda 6 ne, ko ya tada kayan baya sai an rage adadinsu. Wannan yana cikin tabdil da ayan ta magana. Ko kuma mutum ya ƙara, kaga in ya ƙara kuma ya shiga haƙƙin magada, saboda kila ya yi wasilci ne da 1/4, kila abin da ya wasilci bai wuce naira miliyan 2 ba, sai wani ya zo ya ce ai miliyan 12 ya ce ba a ji da kyau ba ne, alhali ya san ƙarya ne, 2 ya faɗa. To kaga wannan shi ma tabdili ne, an cutar da wanda shi kuma yake magadi ne a wannan lokacin. Kaga wannan abin da aka yi ya zama zalunci kenan. To shine sai Allah ta'ala ya nuni akan cewa amma shi wanda ya riga ya wasiya, ayan tana nuna cewa ladan shi ya riga ya samu a wurin Allah dan ya kuɓuta ta hanyar wasiyar da ya yi. Kuma kada mutum ya tunanin wai dan wani zai canza sai ya fasa, ya ce ai yanzu ma ba mutane masu gaskiya. Akwai masu gaskiya, sai dai sun yi karanci ne kila. Amma akwai mutanen da ko duniya da abin da ke cikinta ka ɗauka ka miƙa musu, ba zai tsole musu ido su kasa yin abin da Allah yake so ba. Akwai maganan da duk da ba hadisi ba ne ingantacce, amma ma'anansa tabbatacce ne a cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai na faɗin cewa alkhairu fiya wa fi ummati ila yawmiddin. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa alkhairi yana tare da ni, ni annabin Allah, sannan alkhairi yana tare da al'ummata har zuwa ranar sakamako, ba za a rasa mutanen kirki a cikin al'ummata ba. Duk da wannan hadithin da wannan lafazi malamai suka ce bai inganta ba, amma kuma a fuskan ma'ana yana da shawahid, yana da abubuwan da ke nuna cewa gaskiya ne abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa din. Allah kuma ya mana gamdakatar. Da haka sai Allah ta'ala ce inna Allaha sami'un, lalle Allah mai ji ne game da wasiyyan da kuka faɗa da maganganun da kuke na alkhairi ko kishiyan alkhairi. Da haka ya dace ga wanda yake yin wasiya ya sayar da kulawa, ya san cewa Allah yana ji abin da yake faɗa, kuma ba wanda ya halasta ai wasiya domin saface Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan Allah ta'ala alimun, masani ne da abin da kuka ɓoye a cikin ƙirazanku. Wanda ke jira wanda ya wasiya ya mutu ya danna dukiya, shi ma Allah ya san da zaman shi. Kuma inna rabbaka labil mirsad, Ubangijinka yana madakata yana jiransa. Don haka babu zunubi akan wanda ya wasiya, sai dai ga wanda ya tozarta wannan wasiya din sai zamto zunubi yana kansa. Ka maimaita faman baddalahu.
فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم.
Na'am, faman khafa.
فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم.
Bayan ayoyin sun magana akan shi mai wasiya da kuma asalin wanda aka yi ma wasiya, Allah ta'ala zai rufe wannan hukunci da magana akan wanda ya ga wasiya za ta lalace kuma yana da ikon ya gyara a cikinta. Shine Allah ta'ala ya ce faman khafa min musin, to duk wanda ya ji tsoron kaucewa bisa kuskure ko bisa zalunci daga mai yin wasiya, fala ithma alaihi, aw faman khafa min musin janafan aw ithman ko fa aslaha bainahum fala ithma alaihi. Duk wanda ya ji tsoron kaucewa bisa kuskure ko bisa zalunci daga mai yin wasiya, sai ya sasanta tsakanin su mai wasiyan da wanda aka yi ma wasiya, Allah ta'ala ce fa aslaha bainahum fala ithma alaihi, to wannan babu laifi a kansa. Inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne mai jin kai. Zai iya yiwuwa kuskure kamar yadda ya zo daga wanda aka yi ma wasiya, shi ma wanda ya wasiyan zai iya yiwuwa kuskure ya zo ta janibinsa. Shine Allah ta'ala ke cewa duk wanda ya ji tsoro wato min musin, wannan haka Imamu Hafs ya asalin wato karanta, amma Shu'ba da Hamza da Kisa'i da Yaqub da Khalaf sun karanta shi da faɗin muwassin, faman khafa min muwassin, wato duk wanda ya ji tsoro daga asalin kaucewan kuskure na wanda shi zai wasiya din. Menene wannan kuskure din ko ismin? Shine mutum ya zamto ga wanda ke kusa da shi sai ya wasilci ga wani wanda yake nesa, ga wanda yake a kusa ta fuskan jini da buƙata. Ya halasta a kai buƙata ga na nesa idan na kusa ya wadata, wannan ba laifi ba ne. Amma idan akwai makusancinka mabukaci, shine mafi falala da haƙƙi akan dukiyarka fiye da wanda yake nesa da kai. Idan ya zamto na kusa ɗin kila yana da wadata a babin abin da za a bayar, to a nan ne ake duba maslaha sai a ɗauki wanda ke nesa mabukaci. Amma mutum ya zo ga ɗan uwansa na jini cikin rashi, yana halin ƙaƙanika yi, kila ga jinya ga rashin lafiya, sai kuma kaga ya zama wato giginya, inuwarki na nesa yake sha kenan, sai ya ɗauka ya can wani ya ce ya yi wasirci a yi masa kaza. To a lokacin da irin wannan ya faru, malamai suka ce idan wanda yake shugaba ko malami masanin addini, shugaba ya kira cewa wani abin da kai akwai kuskure ya saba ma shari'a, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar a hadisi ga yanda abin yake. Ko malami ne ya kira shi ya ce Alhaji abu kaza da ka faɗa ya saba ma abin da Allah ya faɗa, amma na san ba bisa ganganci kila kai ba, la'alla sanin abin bai iso gare ka ba, Allah kaza ya ce, kaza ya ce, kaza ya ce. Shine ma'anan fa aslaha bainahum, sai ya sulhu a tsakaninsu, ma'ana ya daidaita yanda aka ba kowane mai haƙƙi haƙƙinsa. Allah ta'ala ce wanda ya wannan a fala ithma alaihi, babu laifi a kansa, shi wanda ya sulhu din a matsayinsa na shugaba ko a matsayinsa na malami wanda ya gyara abin da ya nemi ya lalace. Sai Allah ta'ala ce inna Allah ghafurun, lallai dama za ku yin kuskure a cikin ayyukanku, amma ku sani Allah yana gafarta ma waɗanda suka gyara kurakuransu, rahimun kuma yana jin kan waɗanda suka je lahira da imani da ayyuka na ƙwarai a tare da su. Hadithi ya tabbata daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lallai akan samu mutum yana aiki irin ayyukan alkhairi tsawon shekara 70 a rayuwansa, amma a lokacin da ya tashi yin wasiya sai ya kuskure a cikin wasiyansa, sai ya zamto ya yi laifi, ma'ana sai ya kuskure ya laifi ya zunubi da gangan a cikin wasiya saboda san rai ko na abu makamancin wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce da wannan sai a cika masa aikinsa na ƙarshe a wurin Allah, ya zamto shine mafi sharrin aiki da ya mutu a kansa, bayan ya yi shekara 70 yana kan alkhairi. Wannan hadisi ne wanda yake ingantacce. Daru Qutni ya ruwaito hadisin da Imam al-Baihaqi a cikin Sunan al-Kubra a mujalladi na 6 hadisi na 271. Wannan hadisi ne marfu'i wanda kuma muhaqqaqun na hadisi sun ce isnaduhu sahih, hadisi ne wanda isnadin sa ingantacce ne. Kaga wannan ke nuna maka haƙƙin wasiya babban magana ce. Idan har mutum zai shekara 70 yana aikin alkhairi, Saboda zalunci ko san rai da zai sa a cikin wasiya, sai ya zamto Allah ya cika masa da sharri a rayuwarsa. Yana nuni ga cewa al'amarin wasiya, da wanda zai yi, da wanda aka yi masa, da wanda ya shaida a kai, dukkaninsu suna buƙatar jin tsoron Allah a cikin al'amuransu. Ya zo a cikin asar ɗin Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa wannan aljunuf ɗin da Allah ya faɗa a nan a cikin wannan aya fil wasiya yana nufin al'idraru fi hamil al-kaba'ir. Duk wanda ya wani abu na cutarwa a cikin wasiya, to ya aikata kabira. Ma'ana, wanda ya tauye, ya zalunci a haƙƙin wasiya, ba shi da bambanci da wanda ya kwanta da mahaifiyarsa ya zina da ita, saboda dukkaninsu kabira suka aikata, dukkaninsu abin da la'antan Allah ke tabbata akan masu yinta suka aikata. Na yi muku misali da wancan ne don ku ƙara jin abin bambara kwai, raƙumi a kabat, saboda na san ana ƙyamatan wancan asalin ƙyama. Amma cin haƙƙin marayu da danna wasiya bai zama abin mamaki yanzu a cikin al'ummanmu ba. Idan kana hulɗa da alƙalai ko kana zaman kotu ko kana jin fatawoyi, in kana karantarwa ko da islamiyya ne, za ka yi mamaki abin da yake faruwa. Akwai yara marayun da suke tafiya, in ka gansu ba su da galihu ko kaɗan, amma in ka ji abin da aka bar musu na gado na dukiya, sai kai mamakin yadda aka iya danna wannan dukiya aka zalunci waɗannan yara a kanta. Alhalin gashi Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim mene naran, sai ya ce wa sayaslawna sa'ira. Duk wanda yake cin dukiyan marayu a bisa zalunci, to ya kwana da sanin cewa abin nan da yake ci zalunci ne, kuma da sannu zai shiga wutan sa'ir. As-sa'ir shine wutan da yake take ruruwa. Idan yau an zo an ga tana ci so 10, gobe da za a dawo za a ga tana ci 30 ko 100. Ita wutar ba karewa take ba, kullum ƙara ruruwa take yi. Ya Allah, ka tsare mana imanin. A cikin wannan ayan, Imamu Tabari ya fitar da sanadi wanda yake hasan daga Ali bin Abi Talha, daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa idan wanda mutuwa ta riske shi ya kuskure a wurin yin wasiya, ko kuma ya wani zalunci, ko aka samu karkata a cikin abin da ya faɗa, to babu laifi akan wanda yake wato waliyai ne majibinta da su yi gyara su dawo da abin da ya na kuskure zuwa ga daidai. Idan aka ga abu ya saba ma addini, to akan dawo da shi zuwa ga abin da yake shari'a ne ta dace da shi, wannan ba laifi ba ne. Amma idan abin da aka yi kuma ya dace da addini din kuma bai saba ma shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ƙwace shi ko canza masa fasali ko fisge shi daga wurin wasu wanda aka basu, wannan yana daga cikin zaluncin da Allah ta'ala ya ambata a cikin aya din. Allah ya datar da mu. To daga nan za mu shiga hukunci na uku wanda surar ta zo da shi. Kun san mun faɗa za ta yi magana kan hukunce-hukunce guda 40 kafin a gama surar. Za mu shiga aya ta gaba, aya ta 183, wanda shi ma wani hukuncin ne mai zaman kansa. Mai Allah ya ce?
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Na'am, wannan aya daga nan za a fara magana akan hukuncin asiyamu ahkamuhu. Yanzu kuma an zo hukuncin azumi da nasa hukunce-hukuncen. Gashi ma Allah ya taimake mu kuma a cikin azumin muke. To Allah ka amsa mana kuma ka ba mu ikon yin aiki da daidai bayan mun karanta shi mun fahimce shi. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda suka yi imani, an wajabta muku. Ma'anan kutiba a cikin Alkur'ani yana zuwa da ma'anan wajabtawa, yana zuwa da ma'anan asalin wato littafi, yana zuwa kuma da ma'anan lauhul mahfuz. Waɗannan ma'anoni guda uku da shi ma'anan alkitab yake zuwa a cikin Alkur'ani. A nan yana zuwa da ma'anan wajabtawa ne, kamar yadda a farkon Suratul Kahfi ya zo da ma'anan Alkur'ani, faɗin Allah ta'ala alhamdulillah.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب.
Alkitab a wannan ayan yana nufin Alkur'ani. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya saukar da Alkur'ani ga bawansa, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai inda kuma yake zuwa da ma'anan lauhul mahfuz, inda Allah ke cewa ma farratna
ما فرطنا في الكتاب من شيء.
Waɗannan wurare guda uku ma'anonin ko kalman kitab yana ɗaukan ma'ana ne na daban. A nan yana nungu inda Allah ke cewa kitaban mafruda ko Wato abu ne wanda yake wajibi da aka tilasta. To a nan ma shi Allah ta'ala yake nufi da cewa ya ku waɗanda suka yi imani, an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta wa waɗanda suka gabaninku, la'alla ko kwa samu takawa. Allah manaukin sarki a cikin wannan aya ya yi kira, kira ta biyar ga muminai. Daga cikin ka duba daga farkon suran zuwa nan, za ka tadda akwai kira ɗai ɗai ɗai, ɗaya bayan ɗaya. Wannan ita ce kira ta biyar wanda Allah ta'ala yi ma muminai daga suratul Fatiha zuwa nan inda muka karanta. Sannan kuma kira ce ta masoyi zuwa ga zuciya. Allah madaukin sarki da ya tashi kiran bai ce ayyuhan nas, ya ku mutane ba, dan ya sa a cikin mutane akwai waɗanda shi kanshi Allah baya son su, dan ya ce faminkum huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Akwai kafirai, kuma kun san Allah baya son kafiri da kafirci. To dan sai Allah ya kira masu imani tamkar waɗanda ya san da ya kira su dama amsa kiran za su yi. Sai zamto Allah ta'ala ya kira kira ne na masoyi zuwa ga zukata waɗanda suke shauƙin Allah. Kuma Allah sai amfani da lafzul iman, ya ayyuhal ladhina amanu. Kaga shaida ce ga duk wanda zai aiki da ita, Allah ya yabe shi, wanda wannan yana sa mutum ya ƙara himma kuma ya ji zabura a cikin ransa. Idan har Allah ta'ala zai kira ka ji kai aka kira, da kai ake yi. Yau ko mahaifinka ne kira ka da sunanka, idan ka san girmamawa za ka ji daɗi a cikin ranka, saboda ba kai kaɗai ne ɗansa ba, kuna da yawa, amma ya ware sunanka ya kira ka, kaga yana nuna cewa ya san buƙatar da yake nema lallai kai ɗin za ka cika ta. Yana da kyautata zato zuwa gare ka. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da girmamawa ga kira na Allah ko kira na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Ayyub al-Ansari mutumin Madina ne. Akwai sanda aka zo jihadi, za a fara jihadi, ana shirye-shirye, sai wani kafiri ya zagayo ta bayan kesa da wuka a cikinsa sai ya faɗi. Bayan ya faɗi, hanjinsa ya zubo a ƙasa, kuma shi ma ya faɗi ƙasa. Za a fara yaƙi, wannan abu ya faru da shi. Ko da aka fara yaƙin, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abdullahi Ibn Umar ya zauna ya gadin Abi Ayyub al-Ansari, ya jinyansa, domin ya zamto cewa ya kula da shi a cikin halin da yake ciki na rashin lafiya. Lokacin da ƙuran yaƙi ya turnuƙe, Abdullahi Ibn Umar ya duba ya ga cewan kaman fa za a iya kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan yaƙin. Sai ya zaɓi cewa bari ya kai hari shi ma ya kare rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta fi rayuwar Abu Ayyub al-Ansari daraja, kuma wannan daidai ne. Da ya yunkura asalin wato su afuwan kafin yunkurinsa, sai shi Abu Ayyub al-Ansari ya je wani mai ɗaga murya, ko Bilal ko waninsa, yana ɗaga murya yana cewa ya lal ansar karratan ka yaumi badarin karratan ka yaumi uhudin. Ga wata haɗuwan ta dawo na gwabzawa kamar yadda aka yi a yaƙin Badar wanda ba kwa ciki, kamar yadda aka yi a yaƙin Uhud wanda ba kwa ciki. Ga dama ta samu da kuma za ku gwada bajintanku. Shine sai Abu Ayyub al-Ansari ya tashi ya zabura, ya ɗibi hanjinsa da hannunsa ɗaya, ya ɗauki makaminsa da ɗayan hannun. Hankalin Abdullahi ɗan Umar ya tashi ya razana, ya riƙe shi ya ce ma'azur anta ya aba aqil, Abu Ayyub Abu Aqil al-Ansari ya ce ma'azur anta ya aba aqil, Allah ya maka uzuri ya kai Abu Aqil al-Ansari. Sai ya ce la ya Ibn Umar, Allah bai mun uzuri ba, kai ka san yadda muke girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ka san yadda muke san shi. Ina kwance a nan in ji ana kiran mu da sunan mu mutan Madina, ba fa mu kaɗai ne a filin nan ba, amma ka ce mutan Madina kamar yanzu ne a ce mutanen Zaria. To kaga duk ba zazzagi ai ba zai so ya kasa a kunya ba zazzagawa kunya ba. Dan haka ne ce bar ni in shiga, wai ana magana Annabi na kan fara raba kaina ne. Allah ya muku rahama. To shine sai Abdullahi dan Umar ya ce a'a, ya kai Abu Aqil. Yunkura wanda zai yi saboda jini da ke zuba a jikinsa sai ya faɗi, ba zai iya ba. Daga nan sai Abdullahi dan Umar ya juya ga ƙura ta turnike, ya ji tsoron kar a kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zabura shi ma ya shiga fagen daga. Can Allah ya taimaka, abin da ya faru ya faru, bayan an yi gumurzu sai sahabbai da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka yi nasara. Daga nan ne sai hankalin Abdullahi dan Umar ya dawo kansa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi gadin Abu Aqil al-Ansari.
Shine ya koma ya je ya gaya majinyacinsa, patient ɗinsa da aka ba sa ajiyansa. Ya ce ko da na zo na tar da shi yana numfarfashi, ransa ya kusan fita daga jikinsa. Da ya ji muryata, ya ji alaman ni ne a kusa da shi, ya ce sai ya ƙarfin ƙyar yake cewa da ni, yabni Umar liman al'aqiba, yabni Umar liman al'aqiba, yabni Umar liman al'aqiba, har so uku. Ya kai Abdullahi dan Umar, suwa suke da ƙarshen al'amari, waye nasara, ya labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya labarin sahabbai da musulunci, suna sama ko kafirci ne rinjaye a kan mu? Domin haka yaƙi yake, wata rana yawmun laka yawmun alaik, wata ran ka ci nasara, wata ran a ci nasara a kanka, rayuwar gaba ɗaya haka take, ko kai wane ne. To shine sai da yake Abdullahi dan Umar malami ne, sai ya kalle shi, sai ya bashi amsa da ayan Alkur'ani, ya ce da shi innal aqibata lillahi wali rasulihi walil mu'minin. Nasara da rinjaye na Allah ne, addinin Allah lahiya lau zanzan, addinin musulunci ya nasara. Manzan wali rasulihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam lafiyansa lau yana raye kuma sunna za ta ci gaba. Walil mu'minin, sauran muminai yan uwanka su ma lahiya lau, wasunsu sun mutu suna aljanna sun yi shahada, wasu suna raye za su ci gaba da bauta ma Allah. Sai ya naɗa hannunsa ya nuni da asababa, wannan yatsa da muke tahiya, ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hannunsa ya faɗi a haka, bai warware hannuwan ba, a haka Allah ya ɗauki ransa. Wannan shine sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma me nake so ku ɗauka a cikin kissan shine yadda suke amsa kiran Allah da manzansa. Ya ayyuhal ladhina amanu tajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Duk abin da Allah ya ce ku aikata, wallahi tallahi ko ka gane ko baka gane ba, akwai nasara da ɗaukaka a cikinsa. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka aikata, akwai nasara a ciki. Duk abin da suka ce ka bari, wallahi akwai cuta ne a ciki, don suna ƙaunar ka fiye da kake ƙaunar kanka. Haka Allah yake ƙaunar mu da rahama, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ƙaunar mu da rahama. Allah ka sa mu cikin masu amsa kira idan ka kiraye mu. Ayan kamar yadda muka ji ta magana akan an wajabta azumi a gare mu. Wannan wajabta azumi ana magana a musulunci. Ana yin azumi tun kafin musulunci ya zo. Nau'in azumin da mutanen baya suke yi ya bambanta. Akwai waɗanda suke yin azumi wanda suke ahalil fitra, wanda su ba su koma kafirci ba kuma suna jiran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo. Su ake ce ma ahlul fitra. Su ba su yi kafirci wa Allah ba, amma annabi bai iso ba tukuna, suna jiran shi. Waɗannan 'yan kan tafarki ne su. Akwai kuma waɗanda suke Yahudawa ne, abin da suka tarar a Taura suna yin azumi ne kwana 3 a wata ko a shekara, kamar yadda suke yin azumin Ashura. Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da ya zo Madina an wajabta azumi a shekara ta 2 ne bayan hijira. Amma ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina ya tar da Yahudawa suna yin azumin Ashura. Kun ga ya suna azumi guda biyu da muke, da Ashura da wanne?
تسمع.
Idan an zo wanne ake fara faɗi? Tasu'an ko Ashuran?
عشر.
Asalinsu dai daga ƙirga ne. Wahid, ithna, thalatha, arba, khamsa, sitta, saba'a, thamaniya, sai tis'a, sannan ashara. A ƙirga ai tis'a tara ne, sannan ashara sai 10. Amma idan aka zo faɗin azumin wani ake fara? 10 sannan tara. Ashura da tasu'a. Yara suka ji wahalar azumin sai ji ta shuro da ta faɗo. Ta faɗa aljanna ne, ai ba matsala. An gane ko? To me yasa aka gabatar da 10 kafin taran? Alhala ka'idan ƙirga 9 ne sannan 10. Dalilin shine shi na 10 aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam da maganansa ne tabbatar da shi. Na taran kuma maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne tabbatar da shi. Shi yasa aka fifita dacewan aiki da maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam akan faɗin sa kadai. Saboda ya zo ya tadda Yahuda suna azumtan Ashura ɗin nan a garin Madina. Ya tambaye su ya ce ina dalilin ku? Suka ce ai a ranan ne Allah ya tsiratar da Annabi Musa kuma alaihi salam, kuma ya halaka Fir'auna la'anatullahi alaihi. Allah nan Allah ya kuɓutar da Annabi Musa ya halaka Fir'auna. Suka ce sai muke yi don farin cikin wato kubutan Annabi Musa da halaka Fir'auna mai kashe mana 'ya'ya.
Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nahnu aula bi Musa minkum, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mun fi ku kusa da Annabi Musa, dan haka musulmi su ɗauki azumin Ashura. Sai aka ɗauke ta a matsayin wajiba. Da aka yi sai ya ce in baqaitu, idan ni Annabi sallallahu alaihi wasallam na rayu zuwa shekara mai zuwa, la'asuman na tasi' zan azumci 9 ga wata saboda in saba ma Yahudawa, na waye bambanta da nasu. Sai Allah ta'ala ya ɗauki rayuwansa sallallahu alaihi wasallam gabanin zagayowar shekara. Sai ya kasance wato yin Ashura sunna ce fi'liya amaliya, sannan kuma a tasu'a zai zamto sunna ce ƙauliya, faɗa yayi, ya faɗa ne da furuci. Shi yasa tunda ya azumci wancan shi yayi, ya kuma magana a kanta, sai ake fara faɗin ta saboda ta fi daraja da matsayi, sannan sai ake faɗin 9 ga wata ɗin. To wannan yana daga cikin azumin da wanda suka gabace mu suke yi. Sai ya zamto wato Allah na nuna mana cewa an wajabta ta akan mu mu azumce ta kamar yadda muka san ma'anan azumi a musulunci shine mutum ya kame daga dukkan wani abinci ko abin sha ko jima'i da mata, amma ya zamto da niyyar cewa yana yin azumi tun daga bullowan alfijir har zuwa faduwar rana, kuma ya ƙaurace ma duk wani abin da zai ɗauki ma'anan ciyarwa, ko ba ci ne ko sha ba, kamar drip da za a ƙara ma mutum na ruwa, idan yana matsayin abinci ne ga jiki wanda ke ba jiki ƙarfi, to wannan yana karya azumi. Amma idan allura ce kila ta malaria wadda ba tana matsayin ma'anan cewan wannan za ta ba jiki ƙarfi ne irin yadda asalin wato abinci ke ba jiki ƙarfi ba, wasu malamai suke cewa wannan babu laifi a cikinsa idan an yi ma mutum, kamar yadda Sheikh bin Baz ya faɗa a cikin littafin Fadlu Siyami Ramadan, wanda babban malami Sheikh Muhammad Salih bin Hamad al-Usaimi ya zo ya sharhi a kansa. Mun karanta shi a cikin darasi guda 14 a shekara 2 da suka wuce, duka audios ɗinsu suna nan. To an farlanta wannan azumin ne kamar yadda muka sani a shekara wato a shekara ta biyu bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira zuwa garin Madina. Sai zanto manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa ya azumci Ramadana guda 9. A riƙe wannan, kar ka riƙe sunayen ƙwallo guda 11, amma ka kasa riƙe shekarun da annabin ka yi azumin watan Ramadan a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi azumi ɗaya bayan ɗaya guda 9 a rayuwarsa, wanda kuma azumin nan mun faɗa ba makawa dole sai akwai niyya a ciki. Don inda mutum zai ƙi ci ya ƙi shan abinci kuma ya kame daga sha'awansa, amma ba tare da yana ji a ransa cewa yana yin azumi ba ne da niyyar azumi, to wannan sunansa dai wanda ya zauna da yunwa, amma dai ba shi da ladan wanda ya azumi, ba kuma za a ba shi ladan mai azumi ba. Sannan azumi baya zamta azumi mai kamala wanda Allah yake so yake karɓansa har sai idan ya zamto cewa bawa ya kasance a cikinsa yana kiyaye dukkan abin da Allah ya ce a yi na farillai wanda shari'ar musulunci ya zo da su na shar'o'i, kamar dole ne mutum yana azumi ya rinka sallah. Wasu suna azumi ko sallah ba sa yi, sai ga an ce Ramadana ta zo sai su siyo ludo, sai su siyo karta what, sai ka ga an zauna a dakali ana ta kaɗa ludo ana watsawa, ga masallaci ana hayya alal sala hayya alal fala, amma suna cewa ai suna rage zafin azumi ne. Wannan azumi ne naqis, azumi ne wanda yake tauyayye, ba mai kamalan da Allah ta'ala yake so ba. Duk wanda yake azumi, hatta abubuwa na mubah halastattu masu shagaltarwa ana so ya haƙura da su ya bar su, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam idan azumi ya zo yana canzawa, rayuwarsa gaba ɗaya canzawa take yi, musamman idan goman ƙarshe sun zo. Kila in goman sun zo mu ma mu magana a kansu ko a khutuba ko a nan akan abin da ya kamata mu sake ba su muhimmanci, saboda ba mu sani ba Ramadana mai zuwa muna cikin rayayyu ko muna cikin 'yan kushewa, Allah kaɗai bar ma kansa sani. To yana da kyau ya zamto mun yi irin Ramadanan da in aka zo ƙirga ayyukan mu ran alkiyama a ƙirga Ramadana ce mai tsada muka yi, ba Ramadana mai arha ba. Ramadana mai arha ita ce Ramadanan da mutum yake cika ta da lagawu, wasanni, wasu ma hadda saɓon Allah a ciki. Ramadana cikakkiya shine wanda aka kiyaye sallah a ciki, aka tsayar da zakka a cikinta, aka yi hajji ko umara idan mutum yana da iko, da dukkan wasu ayyuka na alkhairi wanda shari'a take so idan mutum ya yi, to Allah yana maraba da irin wannan mai Ramadana ɗin. Sannan azumi bai zamto har wa yau mai kamala cikakke irin wanda Allah yake so yadda da shi har sai bawa ya nisanci zunubai, musamman kaba'ira a ciki. Yana daga cikin kaba'ira zagin mutane, yana daga cikin kaba'ira cin naman mutane. Wannan shi ake ce ma gulma, ita ce giba da larabci. Sannan kuma akwai annamima, ita ce annamimanci da Hausa ma haka ake cewa.
Abin da ake nufi da ita a shari'a shine naqlu kalamin shakhs ila shakhs bi qasdil idrar. Wani ya ɗauki maganan wani ya kai ma wani da nufin haɗa cutarwa da fitina a tsakaninsu. Allah baya son masu irin wannan ɗabi'a. Duk mutumin da ke da haɗa wuri, haɗa fitina a tsakankanin mutum biyu ko wasu mutane da wasu, to yana daga cikin waɗanda hadithi ingantacce a cikin Sahihu Muslim ya tabbatar da cewa mai wannan ɗabi'an za a ɗanɗana masa azaban kabari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam marra bi qabrain, ya shuɗe ya wuce wasu kaburbura guda biyu, sai ya kalli sahabbansa rayayyu ya ce da su, innahuma la yu'adhibani, ina tabbatar muku ni annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sanar da ni waɗannan kaburbura guda biyu ana musu azaba yanzu haka. Wa ma yu'adhibani fi kabirin, ba kuma ana musu azaba saboda wani laifin da susan da suka yi sun ɗauka babban laifi ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce sai dai kash, a wurin Allah babban laifi ne duk da su sun raina shi. Dama Allah ta'ala ce tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Akwai laifin da kuke ɗaukan sa ƙarami amma a wurin Allah babba ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi dalilai wanda shine abin da ya ja hankali na, muhalli shahid da yasa na kawo hadithin. Yace kun ga ɗaya daga cikin su kana la yastatiru min baulihi, abin da yasa ake masa azaba in ya tashi fitsari yana iya kwaba wandonsa a ko ina ya fitsari ya bawali, bai damu da wani zai zo wucewa ya ga al'aurarsa ba, bai damu ba. Wata riwaya kuma ta ce a'a, idan ya duka yana fitsarin ne bai damuwa ya gama nishi ya tabbatar fitsarin ya fita, kawai sai ya tashi ya mai da tufansa. In ya zo ya ruku'u ko ya yi nishi mai ɗan ƙarfi sai fitsari ya fito ya taɓa jikin shi. Mai irin wannan ɗabi'an ana yi masa azaban kabari. Sai na biyu, annabi sallallahu alaihi ce kana yamshi bin namima, shi wannan ya kasance yana yawo ne da annamimanci, yana ɗaukan maganan wannan ya kai ma wancan da nufin ya haɗa fitina da cuta a tsakaninsu. Shine sai annabi sallallahu alaihi wani abu mai ban tsoro, mai ban mamaki, mai jan hankali, ya sa aka karyo masa reshe ɗan bishiya haka ya tsaga shi gida biyu. Ka duba ka ga na farko an karyo shi daga jikin asalinsa, sannan na biyu an tsaga shi gida biyu. Wanda suka karanta biology za su ba mu shaidan cewa ba kowane bishiya ne za a mai haka ya sake rayuwa ba. Da ya tsaga su gida biyu sai ya soka ɗaya akan kabarin mai annamimanci, ya soka ɗaya akan kabarin mai fitsari akan hanya, kuma yana barin fitsari yana taɓa masa jiki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina kyautata zaton sakamakon wucewa na Allah zai ci gaba da yi musu rahama, zai sausauta musu azaban malam yayi basa, matuƙar waɗannan itatuwa guda biyu ba su bushe ba, suna bushewa azaba za ta dawo. Kwana nawa ne zai ɗauki itacen su bushe? Kwanaki ne yan kaɗan. Ma'ana sun ci alfarman annabi sallallahu alaihi wasallam, an tsagaita azaban, amma wannan itatuwa na bushewa shi zai determining cewa a ci gaba musu da yi musu azaba. Period ɗin da za a samu hutu iyakansa bushewan wannan itaciya ne. To kaga wannan abu ne mai ban tsoro ƙwarai da gaske. Ballantana a ce an samu mutumin da ke azumi kuma yana cin naman mutane, mutumin da ke azumi yana yawo da gulma, ya haɗa wuri, ya kai labarin wane wurin wane, ya ruruta gaba da fitina. Allah na so kan mutane ya haɗu, shi kuma yana raba kan mutane. Shi yasa Allah ke fushi da shi. Ko kai ne ka san mai raba maka kan ƴaƴanka, ba za ka taɓa ƙaunar shi a duniya ba. Duk wanda zai zo ya raba maka kan gidanka, in za har ka mutu ba za ka taɓa ƙaunar shi a ranka ba. Na yi ƙarya ga dattawa, ba za ka so shi ba. To walillahi almasalul a'la, shi Allah shi ya halicci mutane, ya ce kuma su haɗu, wa allafa baina qulubihim, kai kuma ka zo fa farrakta baina qulubihim, ka rinka raba zukatan. Allah na so a ɗinke, kai kuma kana rabawa. To kaga wannan ko shakka babu kai ka san Allah ba zai so mai wannan ɗabi'ar ba. Na yi muku kwatance da ɗan adam don ka gane zafin abin. Duk wanda ya haihu kuma ya fara tara iyali da zuriya ya san zafin a raba masa kan 'ya'ya. To ina ga Allah shi kuma a raba masa kan halittunsa da shi yake so su haɗu su bauta mishi. Allah ya shiryar da mu kuma ya samu gane. Don haka nan dai yana daga cikin abin da ya kamata mu gane a cikin sunnar azumi, tunda kun san hukunce hukunce ne ayan take magana a kansu. Daga cikin abin da ke sa azumin mutum baya zama karɓaɓɓe ya zamto ingantacce shine zamto mutum ya kama harshensa daga cutar da mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin Abi Huraira, mun kawo shi a huɗu ba a ranar Juma'a, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ranar azumin ɗayan ku ya kasance to kada ya rinka maganganu na batsa, fala yarfus. Arrafathu da Allah ya faɗa aikin haji, fala rafatha wala fusuka wala jidala fil hajji.
Arrafathu shine maganganun batsa, maganganu masu tada sha'awa su ja hankalin yin abin da yake fasadi ne na barna. To idan mutum na azumi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kar kai wannan, kar a same ka cikin masu wannan hiran ta banza da wofi. Zai iya ɗaukan wannan ma'ana hatta wayoyinku da kuke buɗewa, mutum ya rinka kallon, yana shiga yana browse, yana kallon abubuwa na tsaraici masu motsa sha'awa, zai iya shiga cikin ma'anar arrafathu. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kan mutum ya maganganu na ƙarya ko fitina, wala yajhal, kuma kada mutum ya wauta. Kar kai aiki na wauta wanda za a kalla a ce kai, amma wannan gaskiya bai da tunani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar kai irin wannan wauta da shirme din. Kamar yadda wata ruwa ya ce fa in sabahu ahadun, idan ma kana azumi wani ya zage ka, daga cikin hukuncin ka kai mai azumi, ausha ta mahu, ko wani ya zo ya gaggaya maka bakar magana, falyaqul, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to mai azumi ya ce inni mru'un sa'imun, ne mutum ne wanda nake azumi, ba wai kamewa na ya takaita akan abinci da abin sha ba ne, kamewa na hatta a maganganu marasa kyau da duk wani abu da Allah bai so, azumi yana koyar da ni in kame daga gare shi. Sannan an sunnanta ma duk wanda yake yin azumi ya rinka ta'jilul bil fitri, ya rinka gaggauta buɗe baki. Ba burgewa ba ne ka ce ai ni wallahi kaga ko da zan kai irin 7:30 to 8 ban ci komai ba, I don't have problem. Dan uwa, you have a serious problem. Kana da babban matsala saboda ba kai koyi da annabinka ba sallallahu alaihi wasallam. Ba wai yana nuna gajiyawa ba ne da an sha ruwa a yi buɗe baki. Shi yasa ake daga cikin sunna idan an kira sallah a masallaci, babu laifi idan liman ya ce za mu ƙara minti 5 a ɗan ci dabino ko a sha ruwa. Wannan ba laifi ba ne idan shi ne maslaha a wurinku. Ko wasu mutane su duba maslahan wurinsu, kila wasu ba maslaha ba ne a gare su. Ina dai faɗa akan idan akwai dama to wannan maslaha ne. Sunna ce a gaggauta buɗe baki a lokacin da rana ta faɗi. Sannan kuma ana so wanda zai buɗe baki ya yi da asalin wato dabino. Idan bai samu dabino ɗanye, idan babu ɗanye busasshe, idan ba samu busasshe ba, sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa to kayi buɗe baki da ruwa, kayi buɗe baki da ruwa. Wani ana kiran sallah la sai ga pass ya kunna masa gari wuta ya hura hayaki. Haba abokina, haba dan uwana, ya Allah zai maka baki dan salati kamar da shi salansa? Ba daidai ba ne. An gane ko? Ana tare ka dan basar ka kyala hayakin nan, yana da matsala. Allah zai turo mala'iku su ɗauki attendance ɗinka ne su kai sama. Za su kai ma Allah attendance ɗinka yana warin sigari? Ba daidai ba ne. Ka ɗan basar ka koyi tuba a Ramadan kawai, ka ƙyale ta, ba abin da za ta yi maka in ban da ƙara maka mutunci da daraja a wurin mutanen kirki. In ka ɗan ciccije ka koma cin aswaki da tauna dabino, duk lada ne. Ina fata mun gane. Tun ana yaƙar rai, in rai ta ce a busa kara 10, ka yaƙuri ka ɗan busa biyu ka haƙura. In jibi ta yi kawai ka watsar da biyun su ma ka ƙyale suka bi tawagan annabin Allah. In sigari ta ce gani, ka ce mu mun basar da ke, muna cikin tawagan annabi ne, kawai ka ƙyale ta. Ba haife ka da ita ba, barinta ba matsala ba ce. An gane ko? Wannan su ne kalmomin da ya kamata a rinka faɗa ma wanda ke cikin saɓon Allah. Idan ka gallaza mai ka gaya mishi baka, ka ce je ci gaba ne. Amma an ka nuna mai illa abin, shi ma zai tunani ai. Kuma dan uwanmu ne, masoyinmu ne, ko ba haka ba? Yana son Allah da manzansa. Saboda haka shi ma da Allah ya haƙura, ɗan bar sigarin nan a ƙyale ta ta kama gabanta kawai, a je a sai gyaɗa a tattauna, shi ma duk akwai lahiya a ciki. To sannan sai daga cikin sunna shine ta'khirus sahur, shine jinkirta yin sahur. Ma'ana in an kira sallah a ci abinci akan lokaci. Sahur kuma ana so ya zamto a ɗan kwai lokacin da kana ci, kar a ɗau lokaci mai tsayi sai a kira sallah. Amma kuma kar a yi ganganci ko a ce ka wani ga alale, ga buredi, ga kunu, ga zoɓo, sannan yana magana idan akwai ragowar wannan tuwon miyan kuka da aka baɗa ma wake da kifi, ita ma za ta samu wuri. Ai mutumi da akwai concoction a cikin wannan al'amarin. Bom na'am Modibo ana yi lokacin da ake gina titin Kaduna Zaria, flyover da aka yi na ɗan magajinmu na Zaria, wani bature da suka zo suna aikin ya ga wani dattijo yana tura irin amalanken nan ya murɗe saboda ƙarfi. Da ya zo ya kira mai alale ya sa ta zuba guda 7, ya kira mai kunu ya siya, sai ke mamakin su nawa za su ci. Ya ga ya kira mai ya kamala shinkafa da wake plate 2 ya juye sa kan guda ɗaya. Kawai sai ya kashe motar shi, ya kashe motar da yake aiki, kawai sai ya tsaya yana kallo. Ya ga waya za a yi, suwaye za su zo a ci wannan abincin da su. Ya ga ya tada kuma ya sa aka kawo zoɓo ya ƙara danna, ina ruwan shi, ba halal ɗin shi ya ci ba, kar ka gaya mai maganan kawai. Ya shashshaki abinsa kawai ya ci su zam lahiya lau. Shi ne wai sai ya kalli agogo Yana jira ga minti nawa zai iya mutu. Wannan bai san Najeriya ba. Akwai shakka babu, wallahi bai san mu bane. Wani mun taɓa zuwa ƙauye da shi gina ma wasu Fulani masallaci. Ni ne aka ba riƙon abinci, na ce ba za a ci ba sai an yi nisa da aiki. Ya ce wallahi malam ni na da bambanci da sauran jama'a. Ya ce wani bambanci? Ya ce ni suna na a bani ci a ga aiki, in an hana ni a ga lalaci. Na ce wannan ba, ya ce wallahi haka nake malam, tambayi abokaina suka ce malam da gaske. Na ce ba za a bashi ba. Kawai ya yaushe kasa aiki wallahi. Da ya ce malam ka ban dama in ja plate uku, na ce gwada mu gani. Wallahi da ya ja ukun nan duk sai da muka gudu muka bar shi yana aiki. Ya ce ai ni na gaya ma haka nake, in dai zan ci to za a ga aiki. To Allah ka bada halal ɗin da za a ci. Yana daga cikin sunna shine a jinkirta buɗe baki. Naga kaman kun gaji ne na ɗan taso ku kaɗan. To sannan kuma ana son wanda ke azumi a lokacin goman ƙarshe na Ramadana ya itikafi a masallaci. Masallacin nan ana so ya zamto na Juma'a. Idan ba na Juma'a ba ne to lallai in Juma'a ta yi dole ya fita ya je masallacin Juma'a. Ina fata an fahimci wannan. Sannan ba itikafi sai da azumi a bakin mutum, duk hukunce hukuncen su suna nan. Sannan itikafi mutum yana iya lalacewa da jima'i ko na a makamancin wannan. Sannan Allah ta'ala ya wajabta a kanmu mu azumci watan Ramadana a cikin waɗannan ayoyi. Sannan kuma mun samu hadisai sun zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadithin Umar bin al-Khattab Allah ya ƙara yadda a gare shi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Na farko, tabbatar da cewa babu an bauta bisa cancanta face Allah, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jakada ne na Allah, da azumin wata, tsai da sallah, da bayar da zakka, da azumin watan Ramadana, da hajji. Sai ya zamto wannan ya tabbata shi ma a cikin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ana yin azumi yana daga cikin rukunan musulunci. Sannan da Allah ya ce faman shahida minkum shahra, duk wanda ya halarci wannan watan, ya nuna azumi kwana 30 ne, baya taɓa wuce 30, sai dai ma ya ƙasa da 31. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan azumi kwana 29 ku nemi wata, idan ya ɓace muku fa in gumma, in an ɓoye muku shi, hadari ko hazo ya hana ba ku gan shi ba, ko da ya fito in dai ba ku gani ba, fa atimmu, to ku cika ya zama 30. Kaga ba a taɓa yin azumi 30 da asalin ɗaya ba, kuma a taɓa yin 28, dan 28 ba wata ɗaya ba ne, amma 29 da 30 dukkaninsu wata ɗaya ne. To ce wanda Allah ya faman shahida, duk wanda ya halarci watan, abin da ake nufi shine ai ya azumci watan Ramadana. Sannan kuma wannan azumin na watan Ramadana, shahida, wanda ya halarce shi, malamai suka ce shine wanda ya zamto muslimun, aqilun, baligun, hadirun, sahih. Abubuwa ne guda biyar, duk wanda ya cika sai ya zama shahida, ya halarci watan. Na farko ya zamto muslimun, wanda ba musulmi ba ne ba maganan ya azumi ya samu lada. Sannan aqilun, sannan ya zamto yana da hankali. Wanda yake yaro ne bai mallaki hankalin kansa ba, wanda yake mahaukaci ne bai mallaki hankalin kansa ba, wanda ya suma bai yake unconscious ya shiga cikin waɗannan ghairu aqil, ba zai azumi ba. Sannan kuma muqimun, mazaunin gida ne ba matafiyi ba. Wanda yake matafiyi an halasta mai ya ajiye azumi. Sannan kuma sahih, lafiyayye. Mace wanda take cikin jinin al'ada ko jinin haihuwa ta zama cikin wanda suke marasa lafiya, a nan ne nata babin ya shiga. Sannan kuma sai a na wane ne na biyar? Na'am, hadirun, mazaunin gida, ghairu musafir, kamar na faɗi wannan, ya zamto ghairu musafir, ba matafiyi ba ne shi. Wanda ya cika wannan shine ma'anan faman shahida, wanda wannan aya ta faɗa kuma take magana a kansa. Azumi abu ne wanda yake da daɗe a cikin tarihi, mun faɗa yadda wasu daga cikin magabata, hatta daga cikin Yahudawa da Nasara suke yi, da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya zo ya tabbatar mana. Daga cikin abin da ya kamata mu sani a wannan aya shine a azumin waɗanda aka saukar musu da saƙo na sama, kamar Yahudawa da Nasara, Kiristoci kenan da Yahudawa. Ai kaga saƙonsu samawi ne, saƙo ne wanda daga sama aka aiko da shi, duk da zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shafe me? Ya shafe wancan zuwan nasu. Tun daga zamanin Annabi Nuh alaihi salam shine manzo na farko da Allah ya aiko, kuma tun a zamanin aiko shi Allah ta'ala ya farlanta azumi. Domin an samu daga Qatada, ɗalibi ne na Abdullahi dan Mas'ud kuma babban malamin tafsiri cikin tabi'ai, yake cewa akwai azumi a zamanin Annabi Nuh, kuma suna yin azumi ne kwanaki 3 a kowane wata. Daga baya sai Allah ya shafe wannan da zuwan watan Ramadan.
Saboda haka Yahudawa sun rinka duk wata suna azumi so uku. Wannan sai na wajabci sai ya faɗi sanadiyan zuwan Ramadan. Amma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam mu ya bar mana falala da darajan mu rinka yin azumi a kwana uku a cikin wata. Su ake kira da suna ayyamul bidi, ranakun da wata ke cika haskenta, su ne ranar 13, 14 da 15 ga wata. Alhamdulillahi, yau muna 14 ga wata. Tun daga jiya da yau da gobe, idan baka manta ba, an jima bayan tarawihi ka fita ka kalli sama, za ka ga wata ta cika haskenta. In an ɗauke wuta za ka ga gari ya yi haske. Su ne 'yan uwanmu na karkara za ka suna cewa kwanakin wasa, har shelanta ake, ku fito wasa yara, ku fito wasa, ranar da wata ke yin haskenta. Yana zuwa 16 ga wata za ka tadda ya fara raguwa. Daga 16 ga wata, ranan wa'adakal urjunil qadim, kamar yadda Allah ya faɗa, zai fara raguwa, girman shi na raguwa, hasken shi na raguwa, don a nuna maka kai ma da ake sa shi ta saman kanka rage rayuwarka ake, yadda yake faɗawa ta rana za ka faɗi. To don haka nan ka zamto mai kimtsi da shiri. To waɗannan kwanaki guda uku da Yahudawa ke yi, Ramadana ta shafe su. Mu Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Abi Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abi Hurairah ya ce yayi mun wasilci, masoyina yayi mun wasiya da kada in daina yin azumi a kwanaki uku a cikin wata. Su ne ranar 13, 14, 15. Idan dama ɗabi'anka ne, yanzu Ramadana ta zo ta haɗiye su, to kana da lada marratai ne. In dama kana yin su, yanzu Ramadana ta wajibi ta zo, za a baka ladan Ramadan kuma za a baka ladan waɗancan watanni ɗin, kwanaki ukun da kake azumta. Duk da wasu malaman na cewa ko da ba 13, 14, 15 ba ne, kamar yadda Sheikh Saleh Al-Uthaymin, Allah ji kansa da rahama, yake faɗi cewa mutum zai iya azumtan su. Da ka taƙaice dai, Yahuda suna azumtan kwanaki uku, da Ramadana ya zo sai ya shafe waɗannan, ya zo mana da Ramadanan mu mai albarka. Dhahhak ɗalibi ne na Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce sun kasance a farko sun a zamanin Annabi Nuhu suna yin waɗannan azum zuwa ɗin azumi uku ɗin, har sai da iso zuwa ga zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna yin wannan. Kuma azumin idan alfijir ya fito ba su denawa har sai lokacin sallar isha'i yayi. Tabɗija, mun gode ma Allah da aka sauke wannan azumin. Ai da an fara gani bibbiyu mala, ko ba haka ba ne? Yanzu ma 12 ta yi, ya kake ji? An zo ƙarfe 4, wani na nan ƙarfe 5:30 da sai ka ga yaushi malam kamar dan marayan tinkiya a cikin unguwa. Sai 11 yayi, sai bayan isha iya shigari da ihu, ka ji yana ɗaga murya, amma bayan la'asar ka ji kamar an yi mutuwa unguwanni. To ba komai, Allah zai biya ku da aljanna, ba asara ake yi ba. Daga cikin mafiya falalan azumin muka da musulunci ya zo da su akwai azumin Annabi Dawuda alaihi salam. Minti 3? Na'am. Annabi Dawud alaihi salam yakan yi azumi sannan ya ajiye, in yayi yau gobe ya ajiye, kamar ne zo a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, hadisin Abdullahi bin Amru, Allah ya kare da a gare shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bani labari da cewa lallai idan na tashi yin azumi in rinka yin azumi a na ce zan rinka yin azumin dare da yini matuƙar na rayu, in ji Abdullahi ibn Amru. Ya ce an ba annabi sallallahu alaihi labari cewa ni na ce wallahi zan ta yin azumin dare da yini ba hutawa matuƙar ina raye. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya kira, sai ya ce da shi, ya kai bi abi anta ummi. Annabi sallallahu alaihi ya ce ka faɗi wannan magana da gaske ne? An ce mun ka ce wai za ka yi ta azumi da rana ba za ka ajiye ba, matuƙar kana rayuwa kai ba za ka ci abinci da rana ba. Sai ya ce fansan ka uwana da ubana, gaskiya ne abin da aka faɗa. Sai annabi sallallahu alaihi ya ce da shi fa innaka la tastati' dhalik, ba za ka iya haka ba, ba za ka iya ba, in tsufa da shekaru suka zo za ka gajiya. Fasum wa aftir, shawara ta shine ka rinka azumi kuma kada ajiye azumi. Wa qum wa nim, sannan kuma ka rinka tashi kai sallah da dare. Wata rana in ka ji ka gaji jiki da jini, kwanta ka huta dan kai tanajin lafiyan da za ka yi na gobe. Wa sum min ash-shahri thalathata ayyam, sannan kai azumin kwana uku a kowace wata. Fa innal hasanata bi ashri amsalha, domin kowace aikin lada ɗaya tana da kwatankwacin irin ta guda 10, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wa zalika mithlu siyamud dahr, idan kai haka zaka ga kana da ladan shekara cikakkiya. Sai shi Abdullahi bin Amr ya ce inni atiqu afdalu min dhalik, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina da iko zan iya yin fiye da yanda kace in yi ɗin nan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi fasum yawman wa aftir yawmain, to ka rinka yin azumin kwana ɗaya ka kuta kwana biyu kar ka yi, kamar Alhamis da Litini kenan ko. Qultu, sai ce atiqu Afdala min dhalik. Manzo Allah sallallahu alaihi da lafiya fa a jikina zan iya fiye da haka. Qala, sai annabi sallallahu alaihi ya ce fasum yawman wa aftir yawma, to kai azumi yau, gobe ka huta. Fa dhalika siyamu Dawud, wannan shine azumin Annabi Dawuda, wa huwa afdalus siyam. Annabi sallallahu alaihi ya ce kuma shine mafi darajan azumi da bawa zai na nafila in an cire ta wajibai. Fa qultu, sai ya ce ma'anar fiye da haka. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la afdala min dhalika, babu azumin da yafi wannan falala. Ka ce kullun azumi ba hutawa ba burgewa ba ne, in kai yau gobe ka huta. Wani asar din ya nuna cewa bayan ya zaɓi wannan yau yayi gobe ya huta, annabi sallallahu alaihi ya ce ina ganin alaman fa kai za ka yi tsawon rai, kar ka zo kuma ka gajiya. Abinda Allah ya fi so aikin alkhairin da za a dawwama. Ya ce wallahi ilai ko sai gashi na yi tsawon rai. Annabi sallallahu alaihi ya rasu. Ya ce sai da na wayi gari ba na iya azumin nan, yana ban wahala. Ya ce ina ma da annabi sallallahu alaihi yana raye in ɗauki sausauci. Aka ce to ai ba wajibi ba ne, za ka iya ɗaukan sausauci. Ya ce ina, ai manzo Allah sallallahu alaihi ya riga ya rasu, ko mutuwa zan yi haka zan yi, saboda ina jin kunya sanda yake raye na ce mai zan yi, sannan a je lahira mun haɗu da shi a ce wai na bar wani abin da na ce mishi haka zan yi shi. Kajin da sahabi yake na gaskiya. Shi yasa Allah ce radiyallahu anhu wa radu an. Yace da dai yana raye da na je na ɗauki sausaucin, amma tun da ya rasu kam ko mutuwa zan yi zan mutu da wannan azumin ne, saboda ina jin kunya, astahi, ina jin kunya in haɗu da shi a ce wai na ɗauko wani aikin ibada yanzu saboda tsufa ko wahala na ajiye shi. Saboda haka ina ga a nan za mu takaita wannan ayan, ba zai mu wuce ta a haka nan a gurguje ba. Idan mun zo gobe insha Allahu ta'ala za mu yi magana akan sauran abin da ya kamata mu sani game da azumi gwargwadon iko. Ba za mu iya faɗaɗa bayanai masu yawa a kai ba saboda sai cinye mana lokacin gaba ɗaya, amma ina ga akwai abubuwan da ya kamata mu ji su. Allah da gobe sai mu ɗaura kan ayan sai mu ci gaba insha Allahu ta'ala. Alai dan Juma. To kuɗin marayu waɗanda suka ce za su bayar yau, ni ma ina nawa ba ni aka kalla in miƙa. Saboda haka amma san nawa muka tara? Ga nawa alkawarin 10,000 da na yi, ga nawa. Yawwa. Saboda haka abin da nake so in sanar shine a jiya bayan na bar nan mun yi shawara da waɗanda muke gudanar da abin, sun ce ranar Talata ana samun sauƙin wasu kayan abinci da muke siya a kasuwan Kawo. Saboda haka mun mayar da rabon abincin ya koma ranar Laraba, saboda mu samu ran Talata mu samu sausaucin da kila za mu iya ƙara ma wasu marayun adadin abin da ya fi wanda muke da shi. Saboda haka yanzu rabon abincinmu na marayu zai koma ranar Laraba. Za mu ci gaba da neman taimakonmu a gobe Litini da jibi Talata insha Allahu ta'ala. Abin da aka samu zuwa ranar Laraban sai ranar Talata din sai mai bayaninsa. Na san kila ba haɗa na yanzu ba ko za a iya faɗa mana abin da ke ƙasa? Na'am? To mu jira ko mu ai to mun gama, ko mu bari gobe sai mu sanar. Na'am? To shikenan. To sai account number shine a 00 ka riko mun na kai ma ka riƙe ba aran ma. To ka haddace mana shi.
Insha Allah.
Account number na Stanbic IBTC shine 0026264944. Wannan shine account number din Stanbic IBTC. Suna account din kuma Mu'adh bin Jabal Foundation. Wannan shine suna account din Mu'adh bin Jabal Foundation. Account number kuma 0026264944. Sannan banki kuma shine Stanbic IBTC. A gab da za mu shigo na ko ta Hadiza Usman ta sa naira 10,000 a cikin account din. An sa naira 10,000, sunan kuma wanda ta sanya mace ce, sunanta Hadiza Usman. Saboda haka muna fata Allah ya saka mata da alkhairi, Allah kuma ya saka ma dukkan wanda ya bayar da gudunmuwansa shi ma da alkhairi. A dai yi ƙoƙari a rufe ido a yi ta yi, ba mamaki wannan shine abin da Allah zai amsa mana. Abin da zaka sani shine yanda ka taimaki marayan wani, kai ma zai yiwu ka mutu ka bar maraya. To yanda ka mu'amalanci marayan wani, haka kai ma Allah zai sa a mu'amalanci naka maraya din. Saboda haka nan duk wanda ke so ya ga bayan shi ya zai kasance, to ya kalli yanda yake kula da bayan wasu shi ma a lokacin da wancan baya nan. Waɗancan da suke makabartu ba laifi suka yi ma Allah ba, kuma ƴan uwanmu ne na jini wanda addini ma ya haɗa mu da wasu daga cikinsu, kuma a taka addini ya fi kowanne. Waɗannan yaran da ake taimaka ma, duk kusan waɗanda suke ɗawainiyan taimakon nan ba wanda akwai ɗan uwan shi ko ɗaya.
Ni dai na san babu ɗan uwana ko mutum ɗaya a cikin marayun Mu'az bin Jabal, ko mutum ɗaya ɗan uwana na jini babu shi. Haka sauran waɗanda suke ake hidiman da su, in akwai wanda ma 'yan uwansa ke ciki, na san su ne 'yan kaɗan gaskiya. Amma galibi gaskiya haka gaba ma wanda wani ɗan uwan shi yake benefiting daga galibi wannan abin da ake yi. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya ba da ikon taimakawa. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.